Rasulillah nurin nuri wa muqamul muqami, muqamullah, muqamullahi ladayhi wa muqamu kullul anbiya'i ladayhi, huwa muqamul anbiya'i wal mursalina, nurul anwari man nawwara an-nura allazi la nura illa hu wa lan nura illa bidalilihi wa tariqatihi, la yujadu an-nura illa bisabili Muhammadun nuri, man nawwara Allahu man nawwara al-akwana bihi, man tanawwara al-insu wal jinni bi nurihi, nurul ilahi fil azaliyati, nurul ilahi hatta al-abadiyati, nurul absari wa nurul qulubi, Muhammad misbahu, Muhammad tariku, Muhammad ghair madruku, Muhammad alimu, Muhammad ghair ma'lumi, insanul kamili, man tamma Allahu ma'anahu wa tamma Allahu suratuhu, huwa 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 kana qabla al-kainat kun fa yakunu rabbani mudalsami Muhammad Rasulullah. هذا النبي نسألك أن تصلي عليه يا رب العالمين. لا تصليه بأحد كما لا ينبغي عليك يا الله أن تصليه بخلق. سيد الأول من أول الأولية، من خلقه الله قبل الكائنات، أول شافئ وأول مشفع، الحبيب المنفرد بالذات والقريب المقتص بجميع اللذات، فلا تنتقص بها كل حبيب وسلاما تفرض به كل قريب من آله وصحبه وأحبابه حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan bigire, barkanmu da sake haɗuwa cikin zarafin wannan gwarzon annabin mafi girma da isa, mafi cancanta da yabo, mafi cancanta da akan ba isarsa don ya isa. Duk wanda ake zigawa bai kai ba, shi ko ziga shi ake ya wuce inda ake faɗa shi. Duk wanda za a faɗi muƙaminsa bai kai ba, shi ko muƙamin ke faɗar ga mai rabon muƙami inda muƙami ke maula. Shi wannan duk wanda za a faɗi isarsa bai je ba, shi kuwa ya je inda Allah yake. Kai daga ma Allah sai shi, ba abun Allah sai da annabi, ba a samun Allah sai da annabi, ba a samun yardar Allah sai dan annabi. Malami mai koya a halarar Ubangiji wanda ba wanda ya koya masa, baban kowa yayan kowa, kowa na ƙasan manzon Allah. Muƙamin farko babu muƙami saman naka, babu isa saman ta annabi, ba girma saman na annabi, ba matsayi saman na annabi, babu daraja saman ta annabi, ba girma saman na annabi. Komai Allah ya bashi, ba ta inda Allah ya rage shi, ya cika ta kowane ɓangare, kowane annabi ya cika shi, kowane murfi manzon Allah ya rufe shi, kowane muƙami annabi ya tabbatar da shi dan ya tabbata a jikinsa. Na fari kuma na ƙarshe, wanda da shi Allah ya fara kuma da shi ya kulle. Babu wata halitta gaban manzon Allah mai cikar ma'ana wanda ƙaunar shi kawai tsira. Kana son annabi sai a ce ka dace, ka tsaya biye-biye da lalube sai a ce to tsaya a nan, a nan za ka ƙare. Maujudu samamme wanda Ubangiji ya samar da shi dan shi, maɗayancin annabi wanda baya ɗaukar shariki, baya ɗaukar shariki. Manzan Allah fa Ahmadu fardun jauharun lan yuqassam. Ɗaya ne annabi kuma ɗayan ma jauhari, ba a raba annabi, ba a raba annabi. Mai cikakken girma wanda Allah yake rantsuwa da garinsa, wanda Allah ke rantsuwa da garinsa. La uqsimu bi hadha albaladi, ai uqsimu bi hadha albaladi wa anta hillu. Ina rantsuwa da wannan gari, amma in kana cikin garin, in baya nan fa, in baya nan fa, sai annabi ne girman komai fa.
Inda annabi komai ya samu daraja, in ku ba manzon Allah komai fanko ne, komai fanko ne, komai fanko ne. Isasshe mafi girma, mafi ɗaukaka, aminin Ubangiji, abokin taɗin Allah, wanda za ka ji Allah yana hira da shi kai ka ce aboki da aboki. Ka ji yana ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ka ji yana wadhkur fil kitabi Musa, ka ji yana wadhkur fil kitabi Ibrahima, ka ji yana alam yajidka yatiman fa'awa wa yajidka zalan fahada wa yajidka a'ilan fa'agna. Jarumi gwarzo fasu ɗauki kirar Ubangiji kuma ƙarfin Allah, mai Hunainu, mai Tabuka, mai Badar. Ƙarfin annabi da ya fi ƙarfin rai, kana kallon shi ka san Allah ya yi halitta a nan. Jarumi da ya fi gaban nunawa da ɗan yatsa, ƙasaitacce isasshe, tambayar kana ka sha labari, mai wasu 'yan maza, mai kuma wasu 'yan mata, jarumi mai runduna, jarumi mai jarumai, Muhammadu Rasulullahi, wanda girmansu da isarsu ta kai burge makaginsu. Kaji Allah yana cewa Muhammadu Rasulullah, ai da oga ake farawa, Muhammadu Rasulullah. Sai kaji Allah yana wallazi na ma'ahu
Ashidda'u.
Maza ka zamo tare da manzon Allah. Da Allah ya kira ogan Annabi Muhammad sai ya ce wallazina ma'ahu, kaga waɗanda suke tare da annabi, ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Yace zalika masluhum fit tawra wa masluhum fil injili kazar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zira'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wasu mazaje ka annahu bunyanun marsus, in ka hango su kai ka ce wani gini ne abin kafewa. La ilaha illallah. Badar zan baka ko Uhudu ko mu je Hunainu ka sha labari.
Shabu na Kuraizu, na Kuraiza.
Ranar Imamu Aliyu za mu shiga. Kai bara nake nufi.
Na'am.
Ranar da babu rago, kowa ya baya. La ilaha illallah. Ga yaƙi, ga yaƙi, ga mai gida ya shiryo, annabi ya ɗaura ɗamara, ya ɗaura jinjami, ya fito. Nana Khadija, Nana Aisha ta kalli manzon Allah ta ce ya Rasulullahi, sun sauke fa, na ji labarin sun ji tsoro, a ƙyale su a koma. Mai gida ya ce in na ɗaura ɗamara ba na kwancewa, in na fito Allah ya fito, na shirya Allah ya shirya, ga tawagata na jira na, ga tawagata a sama, ni mai yan baranda a ƙasa, ni mai yan baranda a sama. Nan ga sahabbai sun ɗau janjami, sun tsaya sun yi tumbe, ga dokunan sun motsa, ga zaratan ƙarafa a hannunsu, ga jajayen idanuwa, ga sun murza gashin baki, da ka gansu ka san Allah za a yi wa aiki. Allah ya kalle su ya ce ka annahu bunyanun marsus. Sun tsaya akan dokunan, tsayuwarsu kawai kawai da Allah. Can sai da Allah na zuga su yana wal adiyati, na rantse da kofatan dokunan wannan mazaje na.
Falmuriyat.
Falmuriyati kadaha falmugirati, wanda suke kai har da su suka fari. Fa asar na bihi na da'a fa wasat na bihi jama'a innal insana rabbihi
Lakanu.
Ya sunan sun shirya.
Masu shiga ƙura.
Mai gida ya fito ya kalle su. Annabi ya ɗaga takobi, ya ɗaga takobi ya ce wa zai kawo min wannan takobin da haƙƙinta? Ga takobi, wa zai kawo min ita da haƙƙinta? Kowa ya sunkuyi da kai, kowa ya sunkuyi da kai. Yau fa magana ake ta fansar rai, ana nufin ga takobi, wa zai ba da ransa?
Nafsi fidaka ya khairul khalqillah.
Kowa ya yi kurum. Can can sai aka ga yalan rawani ya miƙe.
Eh,
Ina nufin Simaku bin Kurshatu.
Kai.
Abu Dujjana maganin yan iska.
Hey, Allah wallahi.
Ya ɗaura yalan rawani, ya zubo shi hannun hagu, rawanin na jan Ƙasa ya fito ya faɗi gaban baba, ya durƙusa ya ce, fansar ruhi na gare kaɗan Abdullahi, zan ɗauke ta, ko ni ko ita ko su, ko ni na ƙare, ko takobin ta ƙare, ko su su ƙare.
Eh mana.
Mai gida ya murmushi, ya ɗauki takobi ya bashi. An shiga yaƙi, yaƙi ya kabre, yaƙi ake, yaƙi yaƙi ake, yaƙi ake, an tura an turo, gari ya yi ƙura, fili ya yi hazo, gumurzu ya yi gumurzu, wanda inna lillahi wa inna ilaihi. Ana gane musulmi ne kawai da kabbara, ana gane kafiri da ihu. Babu yanayin da ake gane waye tunkaro, wane ne a gaba, wane ne a baya. Abu Dujana aiki yake, ɗiba yake, tsara yake. Tan mai gida wahayi ya sauko, Allah yana tsayar da yaƙi. Annabi ya ce wa sahabbai a tsaya, a je a faɗa wa kowa a tsayar da yaƙi. Abu Dujana ji yake kamar annabi ya ce a yaƙi. Ana a tsaya, shi ji yake kamar an ce a yi. Yaƙi yake, yaƙi yake, yaƙi yake, har sai da ta kai Abu Dujana in ya ɗauko takobin, in ya ga yaro sai ya kafi, ya ce kauce yaro. Yana motsi, in ya ga mace ta gifta sai ya kafi, ya ce kin yi kaɗan, takobi na ta shafi jiki.
La.
Wanda ya amsa suna namiji nake so ya fito.
Na'am, gwaraza.
Can Khalid ɗan Walid shi yayi tanzar. An motsa, an motsa, an kai ruwa, an kai mari, sahabbai sun ɗaure, an koro su sun kora, yaƙi ake, mutuwa ake tunkara. Ba maganar tsoro dan a daga tutar la ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah.
Wanda a wannan rana sai da annabi ya ce, Allahumma inni bari'tu bima fa'ala Khalid. Allah, na barranta da abin da Khalid ya aikata. Allah, ba ruwana, ni ban sa Khalid ba ya Ubangiji. Allah ya ce to an yafe mishi, yayi ne dan kare haƙƙin kaɗan Abdullahi. Yaƙin Khaibar za a tafi, manzon Allah ya ce yau tuta tana hannun wani jarumi. Kai.
Kai, topic.
Kai, Abu, dan Allah ka mana shi.
Hauka.
Kun shirya kuwa?
Mun shirya.
Kun tufa. Ana faɗar annabi a daina magana. Wasu mazaje muke zance ɗan gaban Muhammadu Rasul.
Masu ɓalla kafar doki.
So nake in gaya ma wasu maza guda uku. Wasu mazaje guda uku daga kansu in ajala su
Sai da asuba.
Na farko ka ce min Aliyu bin Abi Talib. Kai daga jin sunan ka san magana ta ƙare. Mijin Fadima, baban Hassan, baban Husainu, rainan gidan Muhammadu Rasulullahi, Abu Turabi, kafi ƙarfin raini, Aliyu kafi ƙarfin wasa, Alkarrari maganin 'yan iska, fatan kuma mai zulfi kare, mai takobin Muhammadu Rasulullahi. Wasu 'yan gaban goshin annabi ne, wanda in annabi zai sa aikin hukunci kawai su ne. Imamu Ali, Zubairu bin al-Awwami, Allah ya ji kan maza. Zubairu bin al-Awwami, Abu Ubaida bin al-Jarrahi.
Masu baiwa mutuwa tsoro, Allah wallahi.
Dawa zan fara nema wai? Kaka kara kaka. Bari mu fara da dattijo. Shi Abu Ubaida sunan shi Amir bin Abdullah. Amir bin Abdullah Abu Ubaida bin al-Jarrahi, wanda annabi ya ce shine aminun fi sama'i wa aminun fil ard. Aminu ahlil ardi Amir bin Jarrah shine wanda a yaƙin Badar Suka ci karo shi da babansa.